Kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, shiri wanda yake duba ga irin nasarori, kurakurai kuma da 'yan matsaloli da akan samu a cikin fina-finanmu na Kannywood. Sunana Aminu Sharif. A wannan karo za mu duba ga fitaccen fim ɗin nan wanda ya samu nasara kuma ya zama ɗaya tamkar da tilo da ake cewa masu magana kan iya faɗa. Fim wanda za a iya cewa a 'yan shekarun 10 nan da suka wuce za a iya cewa shine wanda ya zamanto zakaran gwajin dafi a salon irin fina-finan Hausa wanda ake gabatarwa da kalmar yaren Turanci a nan masana'antar Kano. Shi dai wannan fim Zai Tsawe shiri ne wanda kamfanin Jammaje Production ya gabatar, ɗaya daga cikin sabbin kamfanoni waɗanda suka bujiro domin ba da gudunmuwarsu ga ci gaban wannan masana'anta. Babban kuma abin sha'awa ga wannan fim, shiri ne wanda ya bullo da wata hanya na ganin cewa ya bunƙasa ilimin Turanci musamman ga tsakanin masu kallo da matasanmu da suke tasowa na wannan yanki. Kuma wannan fim bai tsaya a nan ba, ya samu nasarori ko kuma ta cin gasa wadda aka gabatar da kyaututtuka a shirin Ama Award wanda aka gabatar na shekarar 2017. Shine fim ɗin da ya ci fitaccen darakta, ya ci fitaccen hoto, ya ci fitaccen sauti, sannan kuma ya ci fitaccen kyauta ta yanayin tsarin ɗaukan hoto mai motsi. A shiri na farko kuma kashi na farko na cikin wannan shiri, za mu ga yanayin ɗan gutsire na cikin wannan shiri da kuma irin nasarori da kuma sharhin da kuka turo domin ganin yadda za mu tunkari ƙalubalen a nan gaba. Daga nan bayan ganin al'amarin kuma za mu ɗan tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Amma da farko ku kalli wannan fim na Zai Tsawe wanda darakta Falalu Ɗorayi iba da umarni kuma marubuci Kabiru Musa Jammaje i ƙirƙira kuma i ɗau nauyin wannan shiri. Ku kasance tare da mu.
Sunan fim ɗin There Is Way. Labari Ilyasu Umar Mai Kuɗi da Naziru Sani. Tsara labari Ilyasu Umar Mai Kuɗi. Ɗaukar nauyi Kabiru Musa Jammaje. Shiryawa Abba El Mustapha. Bayar da umarni Falalu A. Ɗorayi. Labarin fim ɗin: Fadila ta kasance ɗiyar hamshakin mai kuɗi Alhaji Mahadi, wacce ta tsinci kanta a soyayya da wani matashin yaro Isham, wanda ya kasance talaka ɗan makaranta.
Hello, good morning, Princess Fadila.
Morning, the only prince in the palace of Princess Fadila.
I hope everything is going great.
Everything is hunky-dory.
Alhaji Mahadi ya shiga damuwa kasancewar ɗiyarsa tana soyayya da ɗan talakawa.
Welcome, Daddy.
Fadila, who did you bring into this house without my permission? Look at this house. Look at the size of this house. Does it look like a poor man's house? Look at the clothes we are wearing. Is it the same as yours? This food you're eating, is it similar to what you are used to eating? If you can't afford all this, you have no business to follow my daughter. You can't befriend her. So I warn you, stay away from my daughter. Keep your poor self away from my daughter.
Daga ƙarshe ya haɗa baki da wani malami da ya kasance malamin su Isham, Dr. Bello. Aka kori Isham daga makaranta.
I have been expelled from the school. Here is the letter.
Abubuwan burgewa. Labarin fim ɗin ya zo da wani sabon salo wanda ba kasafai aka fiye samunsa a cikin fina-finanmu ba, wanda ya nuna soyayya mai nagarta da riƙon amana. 'Yan wasa sun hau matsayinsu yadda ya kamata, sannan sun yi ƙoƙari matuƙa wurin isar da saƙon da fim ɗin ya ƙunsa.
We are protesting on behalf of other students against the sales of handouts.
So you want me to stop selling handouts? This is a good idea. Who's your leader?
Gidajen da aka yi amfani da su sun dace a fim ɗin, sannan hoton da sauti ya fita matuƙa.
If it was a calculated plan against me, God is there to judge. And if it was a divine destiny, I'm ready to accept it because I was trained in doing so.
Isham, be patient. I know it will blow over.
Gyare-gyare. Fuskokin jaruman fim ɗin suna nuna rashin damuwa ko farin ciki a lokacin da suke magana. Kawai fuskokin nasu yana nuna sun haddace maganganun da ke cikin script ɗin. Ya kamata a ce an yi fassara da Hausa yadda waɗanda ba sa jin Turanci za su iya kalla, idan har ana so fim ɗin ya zamto yana wakiltar Hausawa.
Officer, here is the paper.
It's a lie. I have never seen her before.
Take them to the office.
Officer, I have never seen her before.
Shut up! Do we look like amateurs to you in this job? We met you talking while we were coming before the exam. So let's go. Let's go.
Sai dai yadda aka nuna Alhaji Madi hamshakin mai kuɗi ne, bai kamata a ce motar shi ɗaya ba da yake hawa a fim ɗin, har aka gama fim ɗin motar shi ɗaya. Sai dai a matsayin Isham na ɗalibi mai bincike da sanin makamar aiki, irin shigar da aka nuna yayi a zaman kotu sam bai dace ba, kuma ya saɓa wa wayayyun mutane kamar yadda aka nuna shi babu ladabi a zamansa. Ba a ci gaba da sauraron ƙarar da aka fara gabatar da labarin da ita ba, bayan kuma wani jigo ne mai ƙarfi a labarin, ko taurarin ma ba a sake nuno su ba.
Now this court has adjourned to next Monday. And Malam Sunusi, you should come along with your lawyer and the witnesses. And you, Umma, you should also get a lawyer and come along with your witnesses. And then, registrar, you should issue a summons to Malam Musa.
An yi amfani da manyan kalmomi masu tsauri wanda hakan zai hana ɗaliban fahimtar wasu kalmomin matuƙar ba tare da dictionary a kusa da su ba.
Poor people should mix with poor people and allow us rich people to mingle among ourselves. Okay?
Idan kuka lura ko American film suna sauƙaƙa a fina-finansu ta yadda za su fahimci saƙonnin. Tunda dai akwai madadin kalmomin masu rangwame maimakon a zurfafa sai dan a yi hikimar da za a fahimci inda aka dosa. A matsayin Isham na ɗalibi mai yaƙi da cin hanci da rashawa, bai kamata daga kore shi daga makaranta ya haƙura ba tare da ya nemi ba'asin da ya sa aka kore shi daga makarantar ba.
Who knows? You may even be an informant to armed robbers. Get out.
Daddy, please. Please, it's not his fault. It's mine.
Get out!
Lokacin da Alhaji Madi ya raba Isham da Fadila, ya kamata a nuna Alhaji Madin ya ɗauki mataki a kanta wajen shige da ficenta a harkar karatunta.
Apart from what happened yesterday, there is a problem?
Yes, Isham. Please, I'm waiting for you at school.
Look, I don't think it is okay meeting after your daddy's warning.
Lokacin da Alhaji Madi ya zo da Fadila ofishin Dr. Bello, bata yi wa mahaifinta bayanin za ta fita ba, kawai sai ta fice abinta, alhalin an nuna tana jin tsoron mahaifinta. Ya kamata Fadila ta sanar da mahaifiyarta abin da yake gudana tsakaninta da Dr. Bello. Kamar yadda yake a rayuwa ta zahiri, ya ba ta iya ɓoye wa uwarta irin sha'anin da take ciki. Amma sai dai kayan da Fadila take amfani da su sun yi arha da yawa, a yadda aka nuna ita ɗiyar mai kuɗi ce.
Isham, I'll make sure you continue your education at a good university in the southern part of the country, but I'll advise you to do another jump.
Fadila ta samar wa Isham gurbin karatu a jami'a ya amince ba tare da ya nuna ƙoƙarin nema da kansa ba bai samu ba, a matsayinsa na mai yaƙi da rashawa. Ba mu ga hanyoyin da Fadila ta bi ba ta samar wa Isham gurbin karatu ba, sai muka gan shi kawai a makaranta alhali ba ta da haɗin kan mahaifinta wanda shi ne ke da kuɗin ba ita ba.
Fadila, I have no words to express my happiness and gratitude. You have saved my life and helped me to achieve my life ambition.
Come on, Isham, you know it's nothing. You know I'm happier than you over the fulfillment of your ambition. And also, I'm glad to have played a role in achieving your goals.
Thank you once again.
You're welcome.
Yadda aka nuna Isham yana da ƙwazo ya kamata a ce yana da wani matsayi a gurin ɗalibai ko kuma a nuna mana alaƙarsa da su da sauran malamai.
I'm sorry we can't talk much. Let's finish the exam.
Masu kallo, barkanmu da shigowa a cikin shirin. Wannan za ku ga cewa There Is a Way kenan, fim ɗin da ya zo da sabon tsari da nagarta da inganci wanda ba a saba ganin makamancin irinsa ba. Fim ne wanda a gasar karrama fina-finai wadda aka gama ta kwanan nan ta AMA Award ta shekarar 2017 ya ci ƙayataccen rukuni na hoto mafi inganci da nagarta. Haka zalika kuma ya cinye a rukunin ingantaccen sauti. Haka zalika ya cinye kuma a rukuni na kyan tsarin ɗaukan hoto mai motsi. Haka zalika kuma shi dai wannan fim na There Is a Way shine ya ci na best director, wato ingantaccen mai ba da umarni. A tare da ni a cikin wannan shiri muna tare da wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri kuma marubucinsa, wato Kabir Musa Jammaji. Barka da zuwa.
Yau, barka dai.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
To kaji irin sharhi dai da kuma irin abubuwan da mutane suka rubuto kan yabo da aka samu da kuma 'yan kurakurai da aka samu tun farko. Amma tun farkon fim ɗin daga baya za ka ga cewa akwai waɗansu gurare da za a ga jaruman suna ƙoƙari, tun da dai ba da Hausa aka yi shi ba, da Turanci aka yi shi, suna ƙoƙarin kamar su haddace wato bayanan, wato dialogues ɗin da aka ba su, maimakon ya zama da cewa sun fahimta, sun karanta, sun amayar yadda ake buƙata. Da gani yadda hoton ya nuna, za ga kamar suna ƙoƙarin su tunano abin da aka gaya musu wanda suka haddace. Me yasa ku ba ku lura da irin wannan, kun yi ƙoƙari ya zama cewa sun fahimta ba, maimakon a ce haddacewa suke su amayar ya abin da aka ba su?
To ni ba zan ce haka ba, amma ba zan yi mamaki ba idan aka ce akwai wasu wurare, wasu sinasinai da aka ga kamar haka din. To amma ina so in gaya maka cewa akwai shi kuma wani mai yin sharhi da ya nuna cewa shi ɗaya daga cikin abubuwan da suka burge shi shine su jaruman wato sun isar da saƙon da Turanci, kai ka ce wato Turanci yarensu ne, wato babu wata alama da take nuna cewa suna kokawa ne wato su kawo hadda ta Turanci, wato Turancin a jikinsu yake kuma sun isar da saƙon yadda ya kamata. To kaga wannan, idan wani ya zo ya ce maka watakila su jaruman suna kokawa da Turanci ko suna nuna cewa sun haddace ne, to ra'ayinsa ne, tunda ka san a literature, adabi.
Ra'ayi kana nufin kenan babu guraren da hoton ya nuna cewa jaruman suna ƙoƙarin su amayar da Turancin ko?
Ba mamaki ko a fina-finan Hausa ba.
Baka gani ba kai?
A fina-finan Hausa ba.
Ka ga guraren ko baka gani ba?
Za a iya gani. Ai shi ne tun farko na gaya maka cewa idan aka ce an sami irin waɗannan, ba zan yi mamaki ba. Kamar yadda a fina-finan Hausa ma akan sami irin waɗannan. Amma na gaya maka akwai wanda yake koyar da drama a BUK, Malam Hussein Ibrahim, shi da ya nasu sharhin cewa babban abin da ya birge shi kenan, wato jaruman ba su nuna cewa sun yi hadda ba ne.
To akwai fina-finai da yawa mu da ake gani, idan an yi fim da Hausa ana son sauran wasu yaruka suna gani, ana fassara shi zuwa wasu yare. Ku kun ɗauki yaren Turanci kun yi amfani da shi, amma kuma ba ku fassara shi da sauran yaruka ko da da Hausa, yanda wanda baya iya jin Turancin zai karanta ikalla ko kuma abin nan. Me yasa
To ai mutane suna kallon fina-finai ko da ba sa jin yare, tunda ana kallon fina-finan China, ana kallon fina-finan India da fina-finan 'yan Koriya da sauran da sauransu. Shi fim ba sai kana jin yare ba ne kake iya fahimtarsa, tunda shi fim kamar wato action ne, wato aiki ne. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wannan sabon salo ne muka zo da shi. Ka san idan kana kallon fina-finai na Turawa ma, za ka ga fim ake da Turanci, kuma sai ka ga ana fassarawa abin da jaruman suke faɗa, za ka gan shi da Turanci, kamar irin su Merlin ɗin nan, su Legend of the Seeker, Turancin ake kuma sai ka ga Turancin a rubuce. Don haka muna ƙoƙari ne mu samu wato standard, matsayi na irin waɗannan fina-finai, tunda shi There Is a Way ba wai kawai ana targeting ɗin al'ummar Arewa ba ne ko al'ummar Hausawa kawai, a'a, ana targeting ɗin duniya ne. To tunda muna targeting ɗin duniya ne, kaga idan muka zo da wani abu da duniya take tafiya akai, ina ganin ba matsala. Sannan kuma kar ka manta, mu malaman Turanci ne, muna koyar da Turanci, kuma muna gaya wa ɗalibai cewa ɗaya daga cikin hanyoyi da za su bi su inganta Turancinsu shine ta kallon fina-finai. To kaga idan mutum yana kallon fim na Turanci, sai ka wato abin da jaruman suke faɗa sai ka rubuta da Turanci.
Ka rubuta mishi shi da Hausa.
To in ka rubuta mishi da Hausa, watakila ma zai faɗo, za a faɗi wani abu da bai ji sosai ba, kuma an fassara da Hausa, kaga bai san wace kalma ba ce. Amma idan ya zamana abin da jarumin nan ya faɗa da Turanci kuma an rubuta mutum da Turanci, ko da bai san kalmar ba, to daga baya zai ce bari in je in nemi me ma'anan wannan kalmar. To kaga mu malaman Turanci muna jin daɗin wannan saboda
Wato da hujja kenan ko kuma da niyya kuka ki fassara shi zuwa Hausa saboda wannan manufa ta
Saboda ai na gaya maka dalilan suna da yawa, amma Babban dalilin shine wato ana so a kai wannan standard din na duniya.
Wannan matsayi da
wannan matsayi da fina-finai suke na duniya. Sannan kuma bugu da ƙari, idan aka yi haka shine an taimaki ɗalibai. Dan na tabbatar maka yanzu da a ce mun yi fim ɗin mun fassara shi da Hausa, to zai zama su kuma ɗalibai su ne za su yi ƙorafi.
A lokacin.
Eh, yanzu idan wani ya yi ƙorafi ya ce ai ba a fassara da Hausa ba, to kuma in ka fassara da Hausa, su kuma ɗalibai sai su yi ƙorafi. Saboda menene? Saboda an faɗi abu da Hausa, kuma shi ɗalibi an faɗi wata kalma, sorry, shi jarumi ya faɗi magana da Turanci, ya faɗi wata kalma, to kuma sai aka fassara da Hausa. Don haka ta yiwu kuma shi wannan ɗalibin da yake kallon wannan fim ɗin bai ji abin da wannan jarumin ya ce ba, ko bai san kalmar ba, amma in ya ganta a rubuce, to yanzu ya samu dama kenan na ya je ya tambayi wani mai ma'anan wannan kalmar, ko kuma ya duba dictionary ko wannan mai kama da haka.
Masu kallo, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda muke tare da Kabir Musa Jammaje, wanda ya ɗauki nauyin shirin There Is a Way na Turanci ɗaya tilo wanda aka kafa ko kuma aka gabatar a wannan zamani, wanda kafatanin waɗanda suka gabatar da wannan shiri duka masu fina-finai ne waɗanda suke fitowa na nan wanda ake kira 'yan Kannywood, kuma an yi shi ne da harshen Turanci. Kun ga sharhinsa, kuma muna tattauna kan irin gyarake-gyarake da kuma korafi ko kuma yabo da kuka turo da shi a cikin wannan shirin domin tattauna da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shirin. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga cikin abubuwan da kuka aiko domin samun mun amsoshinsu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon wannan shiri na sharhin fina-finai, inda muke tattauna kan fim ɗin There Is a Way na kamfanin Jammaje Production. A tare da ni akwai Alhaji Kabir Musa Jammaje, wanda yake shine marubuci kuma wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, inda muke tattauna waɗannan matsaloli tare da shi. Akwai inda Isham ko?
Eh, Isham.
Isham aka nuna an yi zaman kotu, kuma mutum ne wanda saurayi ne wanda kuka nuna wanda ya san gogagge, ɗan zamani, wayayye, wanda hakan iya ƙoƙari ija ra'ayin wasu wajen neman yanci da wasu abubuwa. To amma kuma an zo zaman kotu sai aka gan shi ya wata irin shiga ta bakware, ko kuma wanda ma kaman bai taba zuwa makaranta ba, makamancin haka. Me ya faru aka gan shi a cikin wannan yanayi bayan an saba ganin shi yana wanka, e gayu, e abubuwa?
To kafin ba da wannan ansa akwai ɗan gyara, ba ni na rubuta labarin ba. Ilyas Umar Mai Kuɗi ne ya rubuta labarin There Is a Way.
To.
Eh, amma ni dai na ɗauki nauyi kuma kamfani na.
To, mun karɓi gyara, amma dai ai ka ɗan ba da gudunmuwa ko baka ba da?
Na bayar wajen translation, musamman abin da ya shafi translation.
Ba wani alƙalamin ka da ya shiga harkar rubutu?
To labarin ma da idea ta ce.
A to kai ka kirkire shi.
To shi Rubuta, to.
Shi kuma ya zauna ya rubuta. Me yasa Isham yi wannan?
To barin baka ansa. Ai shi Isham, in ka kula, a lokacin dan secondary school ne. Don haka bai waye yadda kace din ba, dan secondary school ne. Yana zuwa kotu ne a lokacin domin ya ga yadda ake yin shari'a, saboda yana sha'awar ya zama lawyer. To idan aka ce watakila ya yi wasu ɗabi'u waɗanda watakila ba su dace ba, ni ban ma dai gansu ba, amma idan an ce haka
aka yi magana ba, shiga ce wadda kaman ba mutumin na birni ba.
Uniform ne a jikinsa, uniform ne a jikinsa, fararen kaya ne kuma da hula a kansa a matsayinsa na ɗan makaranta. Kuma ya zo ne yana sauraron shari'a. Mutane da yawa sun ɗauka cewa wai wannan scene ɗin na farko na kotu a kansa aka gina fim ɗin. Ba haka ba ne. Wato ana so kawai a nuna maka cewa Isham yana so zai zama lawyer, kuma shi yasa yake zuwa kotu yana ganin yadda ake yin shari'a, amma labarin ba akan wannan ba ne.
So wannan shi ya janyo kamar ake magana cewa ba a ga ci gaban sauraron karar da aka gabatar kenan a farkon fim ɗin ba, saboda mutane suna ganin cewa kamar an fara abu an zo an yanke, ba a ga an yanke ba. Wato kamar za a iya cewa kamar shimfiɗa ne kenan.
Shimfiɗa ne wannan, ba za a ganta ba ko a ci gaban, tunda za mu yi ci gaban shi There Is a Way ɗin, amma sabon sunan shine This Is the Way. Kaga wannan There Is a Way, shi kuma ci gaban da za mu ɗauka nan gaba kaɗan sunansa This Is the Way. To ko da a ci gaba ɗin ba za a ga wannan kotun ba, tunda dai na ce ita wannan kotu ba wai an shirya fim ɗin ne akan ta ba.
To su daman maganganu na yau da kullum in kana yi tare da mutum akan amfani da manya-manyan kalmomi na Turanci ne, saboda wasu suna korafin kamar cewa wasu kalmomin sun yi musu girma wanda fassarar su kata musu ko ma'anarsu tana musu wahala, sai sun danganta da kamar dictionary ko makamancin wani abu.
To abin da kake gani a wurinka yana da tsauri, a gurin wani kuma ba shi da tsauri. Ni a gani na waɗannan kalmomi ne da ake amfani da su a yau da kullum a jarida. Inda har mutum Ba zai iya kallon fim ɗin nan watakila ya fahimce shi 100% ba, ko kuma zai yi korafi in ya kalla, zai korafi na cewa an yi amfani da tsauraran kalmomi. To wannan yana nuna mutum ba zai iya ɗaukan jarida ya karanta ya fahimta ba, tunda kalmomi ne da ake amfani da su a jaridu. Ba zan ce musu kalmomi masu tsauri ba, amma zan ce kalmomi matsakaita, waɗanda ba can ƙanana ba, ba kuma manya-manya ba. Kalmomi tsaurara su ne irin wanda Wole Soyinka yake amfani da su, manya-manyan kalmomi, amma waɗannan ba manyan kalmomi Kuma mutane da yawa za su ce maka waɗannan kalmomi ne ma masu sauƙi, wasu kuma na yadda za su ce waɗannan kalmomi ne masu tsauri.
ba manya-manya ba.
To amma dai mu tsaya kan cewa kalmomi ne 'yan tsakiya. Kuma mutum ya ga sun yi tsauri zai iya neman ma'anarsu, kaga shi ma ci gaba ne ai.
Ya ƙaru kenan ta wani fannin.
Ya ƙaru, Eh.
To mu dawo dai kan Isham ɗin. Akwai maganganu da ake an nuna shi mutum ne mai son neman yanci da kuma ƙoƙarin kare haƙƙin wasu ma daban. To kuma an zo an same shi da laifi, an ce an kore shi daga makaranta. Salin alin aka ga ya ɗau takardunsa ko kuma abin da yana neman fita, ya ce an kore shi.
No.
Bai yi wani yunkuri na ganin cewa ya bi diddigi ko bin dalili ko kuma me yasa
Ya bi mana, tunda ai lokacin da aka kama shi yana sata jarabawar, ai in za ka iya tunawa, security sun tafi da shi office. To idan aka je da kai office, za a yi maka wasu tambayoyi. Watakila ba mu buƙatar mu nuna komai da komai, kuma dama haka labari yake. A literature akwai abin da ake kira narrative sequencing, ko kuma ka kira shi narrative selection. Wato shi marubuci yana da 'yancin da zai zaɓi abin da zai nuna da kuma abin da ba zai nuna ba. In bai nuna ba, ana sa ran ɗan kallo shi zai kalato wannan abin. Na fata ka gani. Lokacin da aka ce ya saci jarabawa, an tafi da shi office ne na security. Kuma in za ka iya tunawa, sai da wani security ya ce masa, lalle mun gan ku kuna magana da ita kafin a fara jarabawa. To da aka je can ɗin, za mu iya tunanin cewa eh, za a tambaye shi, kuma in aka tambaye shi watakila bayanan da zai bayar ba za a gamsu ba, tunda kaga security zai iya ba da shi da ya ce lalle ya gansu suna magana da wannan yarinyar.
Wato ɗan kallo isa ransa cewa akwai turjiya ta iya faruwa a can kenan.
Ta iya faruwa a can. Amma bar ma an gaya maka wani abu. Ka san Dr. Bello ne ya je makirci za a kore shi. Don haka idan ma da wasu wurare da zai iya bi ya ga cewa ya kwaci haƙƙinsa, ba mamaki Dr. Bello ya bi ya tattoshe wani wuraren. Kuma yana ɗaya daga cikin darasin da muke so mu nuna wa makarantu cewa gaskiya wasu mutanen ana koransu bisa zalunci.
Bisa zalunci.
Eh, don haka idan an kori mutum fa, a tsaya fa abu diddigi, a san me yasa aka kore shi, abu ba'asi, ba kawai a ce sorry, idan an kama mutum yana sata jaraba nake so na ce, in an kama mutum yana sata jaraba, kar kawai a ce an kore shi, a tsaya abu diddigi a san. Tunda ni na san wani wanda wallahi ana jaraba, wannan ya faru a university, wata ta zo ta tsaya ta zauna kusa da shi tana ta kwafa, tana ta kwafa. Sai aka zo irin masu dubawa waɗanda irin supervisors kenan, sai suka ga cewa kamar tana kwafa ne, sai suka ce haɗa baki suka shi da ita, kuma shi bai san ma tana kwafa ba. Haka aka haɗa da shi da ita aka kore su.
To kana ganin tsakanin yadda abubuwa suke damun ya mace da uwarta, alaka da kuma soyayya da asiri da za a iya cewa rufin asiri da yake tsakanin ya da uwa, kana ganin duk wannan matsatsi da hali da raɗaɗi da yake damunta a zuciya, ba ta iya gaya mahaifiyarta cewa ga abin da yake faruwa ko kuma wani mutum yana damunta a makaranta ba?
In ta so za ta iya faɗa, amma cases irin wannan da ya shafi alaka ta wani malami ko da ɗaliba haka, zaka ga so da yawa ko a jami'an ma ɗaliban sukan yi shiru. Wato yara sukan yi shiru su ƙi gaya ma iyayensu abin da yake faruwa, amma dai wasu na faɗa. Amma mu mun gani da idonmu kyasa-kyasa irin waɗannan a university, zaka ga abin har ya je ga hukumar makaranta ko ofishin security, amma sai ka ga cewa ba a san wannan abin a gida ba. To idan aka ce ya kyautu ita Fadila ta gaya wa mahaifiyarta Hajiya Mariya wannan abin da Dr. Bello ya mata, to ba laifi. Amma kuma kin gaya mata din ma shi ma ya yi daidai, saboda akwai mata da suke samun kansa a irin waɗannan yanayin kuma ba sa faɗa.
Kun samu wannan fim an ce ya ci shine gwarzon wanda ya zama na cewa fi kowane iya da sauti mai kyau, amma akwai guraren da zaka ji magana ta yi sama, wani gurin ka ji ta ta yi ƙasa, wani gurin ma ka ji ta da yashi yashi. Ya aka yi har aka samu haka kuma fim ɗin ya fita haka kuma kuka iya samun wannan abin nan? Ba ya cewa ba abu ta bayan gida ba ko makamancin haka?
To kaga su waɗanda suka ba da award na best sound sun kalli waɗannan abubuwan, kuma duk da haka ɗin suka ce ta yiwu kai kana ganin abubuwan a bisa kamar na ƙasu ne.
Masu kallo ne suka gani.
To in masu kallo sun kalle su a matsayin na ƙasu, to su alƙalan ba su kalle su a matsayin na ƙasu ba.
Tunda in
Kuma ina ganin wanda ya cancanta ya ansa wannan tambayar, ina ga edita ne.
To magana hoto mai dishi dishi fa da ake samu, musamman inda yake faɗa a guraren da yake faɗa lokacin da ya zo ya sami Hisham a gidansa.
Shi ma wannan
Za ga wani gurin yana dishi dishi yana ɗaukewa, wani lokacin kuma ka gafa ganin haske yana yin yawa ma ya toshe fuskar mutum ma. Duk wannan duk kuma Ana ganin da
Ni gaskiya ni ban gani ba, a bakinka nake ji. To, amma idan haka din ne, ina ganin wato Dimage Na kalla.
Ka zauna ka kalli fim ɗin tukunna tun daga farko Duk baka ga waɗannan gurare ba?
Na kalla. Amma wannan abin naka da kake faɗa ni ban gane ba. In kuma hakan Ni ban gani ba, sai dai in je in sake kallo in gani ko zan gani.
Baka ga a ganewa ne baka gani ba ko ba gan shi ba?
In kuma hakan ne, Dimage shi ya cancanta ya ba da wannan ansa, tunda shine cameraman, shi ya ɗauki hoto, shine director of photography.
Kai kuma bai da ka zuba dukiyarka ba ka sa ido ka ga cewa ya tafi daidai a tsare ya tsarin kwarewa ko kuma ba abin ya
A'a, ni da na kalla ni ban ga matsala ba.
Ya yi ma daidai yadda abun Jama'a, mun gode.
Ya yi mun, eh, ya yi mun.
Masu kallo, za ku iya biyo mu a cikin wannan shiri ta yanar gizo-gizo kamar yadda yake a sauran shirye-shirye domin shawarwara ko kuma tambayoyi game da wannan shiri da kuma waɗanda suka gabata.
Na gode.
Za ku iya tuntuɓa mu ta saurukan sada zumunci da kuma handle ɗina na Twitter da ko kuma Instagram domin ci gaba da wannan tattaunawa da muke akan wannan shiri na Zai Tsawe. Mun gode.